عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.
Same ka sai Rasula, kai ake nema. In na tuna kwantan ɓauna sai in shiga gaba don a same ni ne ka tsira. In na tuna bin sawo sai in komo baya a same ni kai ka tsira. Da aka suka je har garo saurin ya ga ƙahon annabi suna nibewa suna nutsewa cikin yashi, ce ba zan baka kai haka ba. Sai goya shi ya haura da shi je bakin kogon, ya ce dakata a nan. Sai da ya shiga ya tsarkake shi, tabbatar ba ko ya ce shigo. Haka suka kwana uku a wannan hali, ba wanda ya san abin da ake ciki da suna Abubakar janar sai iya iyalinsa kawai. Nana Asma'u cikin ta wata 9, amma take tafiya ta hau dutse tafiyar kilomita 8 da abinci kuma ta dawo. Haka ya sannan suka fita aka tafi, ba tafiya ce ta wasa ba. Guraren da ya dinga hawa na duwatsu ya kai mita 200 da ɗoriya, wani gurin mita 150, sun wuce irin wannan ya fi su 20. Wani gurin mutum biyu ba za su iya tafiya ba, har sai ta kai duk jure raƙumi, waɗansu raƙumi da suka tafi wani ya kasa a hanya, sai ƙwaya ɗaya suke hawa. Sun yi tafiya su uku a Rakabul Maimun, tafiya da ba taɓa irinta ba, ba soja ba 'yan sanda ba kowa, amma a alam ba a taɓa samun rakabu daidai da wannan ba. Mu lura a lokacin da yake wannan tafiyar bai san da yake sa kafarsa ba alayhi salam, amma me yake ɗauke da shi? Rayatul Qur'an. Me a bayansa? Shine fatahu Makka, fatahu Farisa, fatahu Rum. A bayansa akwai khilafa ta sana Abubakar radiyallahu anhu da sana Umar da sana Usman da sana Ali radiyallahu anhum. Akwai khilafa ta Bani Umayya, akwai khilafa ta Bani Abbas, akwai buɗe Andalus, akwai hadarar garbiya. Duk ci gaban da duniya take kai yau a lokacin da yake tafiya akwai ta a bayansa. Shi sa ba abun wasa ba ne wannan hijirar da aka yi, banda jarumi ba wanda isa yi wannan. Haka iya wannan tafiyar a kwana a tashi har ya isa Madina. Wannan isarsa Madina shi yasa aka samu duk abin da ake da shi yau. Wannan loudspeaker ba don wannan tafiyar da ba a same ta ba. Duk abin da Bature yake takama daga hadarar musulunci aka samu. Shi yasa za ka ga in ana cewa golden age of science, to shine lokacin da malaman musulunci suka fito da abubuwan da suka fi science din duniya ta samu ake ta tafiya. Lokacin da suka fito suke Bature ba abin da isa ne. Har yau har gobe civilization na Bature bai wuce shekara 300 ba. Amma nan hijirar ita ce ta fitar da duniya komai da komai. Annabi alaihi salamu shi dinga sawa duniya ka'ida. Kun ga a aikin likita ya fidda ka'ida ɗaya. Da aka ce masa akwai likitoci biyu, sai ce a yi huma a ɗabu. Ka'ida ta fita, waye fi ƙwarewa? Saboda haka ba gurin kowane likita za ka je ɗan ku ci ko ba mu ba, sai gurin ƙwararre. Kaga musulmi da muke hauma hauma ba mu hau kan siddi ba. Annabi alaihi salam ya ce la tujawwizu wasiyatan liwarisin wa la tujawwizu wasiyatan fi akthar min as-sulus. Kar ku zartar da wasiyar ta wuce sulusi. Tun daga ranar har yau duk tattalin arzikin duniya in za a baka rance, inda za a dinga yankar wani abu ba za a taɓa wuce sulusi ba. Shi aji wannan ka'idar ila yawmil qiyama. Sallallahu alaihi wasallama.
Ya fidda abubuwa da yawa. Sai ba a taɓa samun annabin da a cikin shekaru ya haɗa sama da mutum 100,000 a gabansa ya gabatar musu da huɗu ba sai shi alaihi salatu wassalam. Duk dai sakamakon wannan hijira ce. Akwai abubuwa a cikinta da yawa, amma ba su zan magana ba. Jarumtar annabi alaihi da jimurinsa da haƙurin da da rashin fargaba da ije har zuwa Madina alaihi salatu wassalam ya kafa ta, yi abin da ake so, shine abin da ake so mu lura. Muna da tarihi da duk duniya ba ta da irinsa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa shekarar da ta wuce duk abin da muka yi na alheri ya zama karɓaɓɓe gurin Allah, kuma Allah ya yarda da shi. Duk abin da muka yi na kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Wannan kuma da Allah ya muna arzikin gani muka shiga, Allah ya sa za mu rayu a cikinta lafiya. Duk alherin da yake cikinta muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Abin da yake cikinta na fituntunu da musifu da bala'o'i Allah ya ije mu ne, ije wa al'alamul islami gaba ɗaya. Allah ya sa wannan shekara ta zama fatiha ta khairin lil alamil islami ajma. Wadda haka muna fatan Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo wannan muhalli ko ya ji wani sauti ko ya yi munna ko ya ba da wata irin gudunmawa ko wace iri ce, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana tukwici da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon ya mana tukwici da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya mana tukwici da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.